Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 67 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 8 ga watan Muharram, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 7, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har ila yau, satin da ya riga ya gabata mun karanta abu na 13 a cikin abubuwan da muke karantawa wanda musulunci ya hani a kansu. Abu na 13 shine aliyasu, wanda ya riga ya gabata satin da ya riga ya gabata. A yau insha Allahu za mu ji abin da yake al'intihar a musulunci. Al'intihar shine mutum ya kashe kansa. Wannan shi ma yana daga cikin manya-manyan kaba'irai, manya-manyan zunubai. Domin Allah ya ce, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ya ce kada ku kashe kawukanku, domin Allah ya zamto mai tausayi ne a gare ku. Wata aya Allah yake cewa, wa may yaf'al zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara wa kana zalika ala Allah yasira. Duk wanda ya aikata haka ta hanyar ƙetare iyaka da zalunci, to da sannu za mu saka shi a wuta, kuma hakan ya kasance mai sauƙi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. A cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man qatala nafsahu bi shay'in uziba bihi yawmal qiyama. Duk wanda ya kashe kansa da wani abu a duniya, to za a yi masa azaba da shi a ranar lahira. Ko menene mutum ya yi ƙoƙarin ko kuma ya amfani da shi wajen kashe kansa da shi, to a ranar alkiyama za a bujiro da irin wannan abun In wuƙa ce, za a baka wuƙa kai ta soka kanka, kai ta soka kanka. In wata guba ka sha, nan ma za a baka guba ta lahira, kai ta sha, kai ta sha, kana mutuwa ana sake mai da kai. In dutse ka hau, za a ranar kiyama za a bujuro da kai, ka dinga hawa kan dutse kana gangarowa kana faɗuwa, ka sake koma kana faɗuwa, haka za a yi ta yi. Al'intihar yana daga cikin munanan manyan kaba'ir, manya-manyan zunubai a wajen dukkanin musulmai baki ɗaya. Ga musulmi da kafiri duk ba abu ne mai kyau ba kashe kai, domin abu ne da ya zamto a mutum yakan salwantar da ransa. Idan ya zamto mutum ya kashe kansa, wannan babban saƙo ne, ba wai ya fitar da mutum daga cikin musulunci ba. Ya halatta za a iya masa sallah a binne shi a makabartar musulmai, amma wannan laifin da ya yana ƙarƙashin mashi'a Allah. In Allah ya so ya azabtar da shi, in Allah ya so ya masa rahama. To shine al-intihar, amma yana daga cikin manyan zunubai, abubuwa da suke marasa kyau a musulunci. Wannan yana daga cikin abin da yake al-intihar. To malam ya kawo a farko sai yake cewa a cikin littafi, akada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna nafsal insaniyata amanatun lada sahibiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa cewa ran ɗan adam amana ne ga dukkan ma'abocinsa. La yajuzu lahu at-takhallusu minha li ayyi sababin min al-asbab. Baya halatta ga dukkanin wani mutum ya kuɓutar da, ma'ana ya rasa ransa da wata hanya daga cikin hanyoyi ko da wani dalili daga cikin dalilai, bai halatta ba. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha fi batnihi. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kashe kansa da wani ƙarfe, to wannan ƙarfen zai zamto a ranar kiyama yana hannunsa, zai dinga bugawa kansa, zai dinga sokawa kansa a cikin cikinsa. In wuƙa ce, in adda ce, in mashi ne, ko menene dai, in kibiya ce, za ka zo da ita a ranar kiyama a hannunka kana burmawa kanka a cikin. Fi nari jahannam, zai zamto a cikin wutar jahannama wanda ya wannan, khalidan mukhalladan fiha abada, zai dawwama a cikinta, za a dawwamar da shi har abada a cikin wuta. Amma ala ayi hal, malamai abin da suka bayani na wannan hadisin, idan mutum ya zamto musulmi ne ya kashe kansa, ba zai dawwama a cikin wuta ba. Kama akwai hadisai da yawa da suke nuna cewa idan ka aikata kaza za ka shiga wuta, idan ka aikata kaza za ka shiga wuta, ba ana nufin zai dawwama ba in dai musulmi ne. Sai dai me, zai sha wahala a cikin wuta, za a yanka masa wasu shekaru ko wasu watanni a cikin wutar, daga baya tsame shi a fitar da shi. To a nan ba duk wanda ya kashe kansa saboda wani abu da ya same shi a duniya na damuwa ko talauci ko waye, ya yanke hukuncin bari ya rataye kansa ko ya kashe kansa ko ya soka kansa wani abu ko ya sha wata guba. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya kashe kansa da wani ƙarfi, zai zo da wannan ƙarfin a hannunsa yana soka kansa a ciki, a cikin wutar jahannama, zai dawwama a ciki har abada. Wa man shariba summan faqatala nafsahu, wanda ya sha wata guba ya kashe kansa, fa huwa yatahassahu fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada. Wanda ya sha wata poison ko wata guba, to zai zo da wannan gubar da ya sha a ranar kiyama, zai dinga kwankwaɗarta a wutar jahannama, zai dawwama a cikin ta har abada. Wa man taradda min jabalin faqatala nafsahu fa huwa yataradda fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada. Maza Allah yake cewa wanda ya gangaro ya je ya hau kan dutse ya faɗo Ya kashe kansa, to a ranar kiyama zai zo ya dinga gangarowa a wutar jahannama, daga kan dutse zai je ya hau ya faɗo cikin wutar jahannama, har abada zai dawwama ciki. Kaga an ba da misalai guda uku: da wanda ya kashe kansa da ƙarfi, wani makami kenan, da wanda ya kashe kansa ta hanyar shan wata guba, da wanda ya kashe kansa na uku ta hanyar mai hawa wani dutse ko wani bene ko wani waje mai tudu, ya je ya hau ya faɗo ya salwantar da rayuwarsa. To lallai tabbas sai an azabtar da shi a ranar kiyama da irin wannan nau'in abin da ya kashe kansa. Wa min huna fa inna ad-duwal al-islamiyya ala ma fiha min mushkilatin wa faqrin wa ghairihi, fa innaha aqallu duwal al-alami fi nasabil intihar. Mala yake cewa a nan abin da ya kamata a fahimta shine daulolin musulunci, ma'ana garuruwan musulunci, duk da yanayin da suke ciki na matsala ko matsaloli ko talauci da wani waɗannan dai, to akan iya samun ƙarancin a duniya a ce sun nasabta kansu da kashe kai. Daula ta musulunci, al'umma ta musulunci, gari na musulunci, ana samun ƙarancin irin wannan, musamman garin da yake musulmai ne wanda suka san musulunci, suka san ilimi, to da wahala a samu musulmi ya kashe kansa, kamar yadda Malam ya faɗa. Sai dai dauloli na kafirai, garuruwan kafirai wanda ba su da imani, ba su da musulunci, to kafiri ko menene zai iya yi saboda ba musulunci ba imani. Shi in duniya ta masa zafi zai iya zuwa ya je ya kashe kansa ma, yana ganin wannan shi ne hutu a gare shi. Ba an yi wani inji kwanakin baya ba wanda in duniya ta yi ma zafi za ka je ka shiga cikinsa ya matse ka ya kashe ka? Ai sun yi inji kwanaki, an hutar da kai kawai. Maimakon ka je ka samu wuka ka soka kanka ko ka sha wata guba, to sai aka yi injin da za ka shiga ya taushe ka ya kashe ka cikin yan sakanni ko na ta hanyar hawan jini ko damuwa kamar talauci ko abin na ɓacin rai. Ya danganta, wannan ai shi ma sababi ne ya riƙe. Akwai bambanci da wanda damuwa ce ta kashe shi kamar yadda yake tambaya, da wanda zai nufaci ya kashe kansa da kansa, ya je ɗauki wani makami ko ya sha wata guba. Wannan ya sa wani abu a ransa ne na damuwa, sai zuciyarsa ta buga ko jininsa ya hau. Dalilin wannan sai me ya tasiri, sai ajalinsa ya zo. Akwai bambanci wannan. Ta yiwuwa saboda ɓacin ran ɗa ko mata ko wani ɗan uwa dai haka dai, dalilin wannan sai ya zo da ajali, sai mutum ya rasa ransa. To lalle wanda ya sa masa wannan baƙin cikin yana cikin babban laifi, saboda shi ne sababi wanda ya haifar masa da wannan matsala. Aka ce almautu wahid wa asbabuha kathira, mutuwa guda ɗaya ce amma dalilanta da yawa. Wani ta dalilin kaza zai mutu, wani ta dalilin kaza zai mutu, ajalin nasa yayi dama. Ko idan mutum, kamar yadda aka ce, akwai hadisin da ya tabbata, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ciwo a hannunsa a zamanin Annabi, wani mutum. Saboda haka sai ciwo ya dame shi, yana ta masa ciwo, yana ta masa ciwo hannun. To a daren nan sai ya datse hannunsa da wuka. To sai jini ya ki tsayawa, ya yi ta zubar da jini, ya yi ta zubar da jini har sai da ya mutu. Manzo Allah ya ce wannan ɗan wuta ne, ya yi gaggawa, ya riga Allah. Da ya yi haƙuri a lokacin zai mutu, ko ya kashe kansa ko bai kashe kansa, duk bai kashe kansa. Inda mutum ya haƙuri ba zai ƙara sakan ɗaya ba ko minti ɗaya, ko ya kashe kansa ko bai kashe kansa ba. Dalilin wannan gaggawa da ya yi babban sabo. Allah yakan yi fushi da wannan, kuma yana ƙarƙashin aikata babban saƙo mutum ya kashe kansa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ya yakhnuqu nafsahu yakhnuquha fi an-nar wallazi yat'anuha yat'anuha fi an-nar. A cikin wani hadisin manzo Allah yake cewa wanda yake shaƙe kansa, kamar misali wanda zai je ya rataye kansa, ya shaƙe wuyansa, ko ya sa wani abu ya ɗaura wuyansa ya shaƙe ya daina numfashi, to zai zo a ranar kiyama ya shaƙe kansa a cikin wuta. Da wanda ya soki kansa, ya soka kansa wani makami, to shi ma zai zo a ranar kiyama zai ringa soka kansa a cikin wuta.
Wannan makamin da ya soka kansa har ya mutu. Ala ayi hal, a wannan saƙon da ake so a baka akan al'intihar shine musulunci koyaushe yana kwadaitar da mumini namiji ko mace akan yin haƙuri. Duk abin da ya same ka na rayuwa, dama ita rayuwa ta gadar da abin da yake kwadaitarwa shine koyaushe shi mumini ya dinga haƙuri akan abin da ya same shi, musamman abin da yake mara kyau. To shi yasa Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta iyawa kuna kin abu amma alkhairi alkhairi ne a gare ku, ta iyawa kuna son wani abu amma sharri ne a gare ku, Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. To saboda haka haƙuri a musulunci ko akan bala'i abu ne mai kyau, abin da musulunci ya kira a kansa. Domin haƙuri akwai aƙiba hamida da zaka samu, ma'ana kyakkyawan ƙarshe, abin yabo ga wanda yake mai haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce kadai masu haƙuri ana cika musu ladan su ne ba tare da lissafi ba. Wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka ce kayi bushara ga masu haƙuri, su ne wanda idan musiba ta same su su ce ga Allah muke, zuwa gare shi za mu koma. Ma'ana duk abin da ya same mu daga Allah yake, kuma mun miƙa al'amarinmu zuwa ga Allah, shi zai yaye mana, ba za mu damu ba akan abin da Allah ya ɗora mana, yana sanar da mu. To shine wa bashiru sabirin din, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi ya tabbata, hadisin Muslim wanda Muslim ya rawaito shi, hadisin Suhaib Rumi radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khairun walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Aka ce abin mamaki ga al'amarin mumini, domin al'amarinsa baki ɗaya alkhairi ne shi mumini musulmi, ba wanda yake samun haka sai mumini. In asabatuhu sarra shakara fa kana khairan lahu. Idan abun farin ciki ya same shi sai ya gode, sai ya zamto alkhairi a gare shi. Allah ya maka ni'ima kace alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce in kuka gode sai ya ƙara muku. To shi mumini idan abun farin ciki ya same shi ya gode sai ya zamto alkhairi a gare shi. Wa in asabatu darra sabara fa kana khairan lah. Idan abin cuta ya same shi, abin bakin ciki, sai ya haƙuri, to nan ma zai zamto alkhairi a gare shi, kamar yadda muka karanta ayoyi da hadisai akan haka. Sannan akwai maziya, ma'ana ƙarin falala ga wanda suke masu haƙuri, kamar yadda koyaushe daga cikin abin da zai taimake ka akan haƙuri, kai duba koyaushe, ka dinga duban wanda suke ƙasa da kai koyaushe. Wannan zai ƙara maka gode wa Allah, sannan zai ƙara maka ganin girman ni'imar da Allah ya ma. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Ku dinga duba ga wanda suke ƙasa da ku, kada ku dinga duba wanda suke sama da ku. Wannan shi yafi tabbas akan ba za ka wulakantar da ni'imar da Allah ya maka ba. Hadisin Abi Huraira kenan wanda Muslim ya rawaito. Koyaushe idan kana cikin yanayi, to ka dinga duba cewa duk yanayin da kake ciki kafi wani, to nan sai ya sa ka gode wa Allah, sai ka samu nutsuwar zuciya da ƙana'a, wadatar zuci. Allah ya baka ni'imomi iri-iri. Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsiruna. Shin a cikin kawunan ku, halittun ku, ba za ku duba ba? Ko halittar da Allah ya maka, ya baka ji, ya baka gani, ya baka hannu, ya baka kafa, duk an ba abin da ya tawaya a jikinka, kowannen ni'ima ce. Sai ka rasa ɗaya daga ciki za ka gane ni'ima ce. Kai, hatta fitsari ko bayan gida ni'ima ce. Ka shiga ban ɗaki ka yi lafiya salin alin ka fito.
Ni'ima ce. Idan mutum ya kasa fitsari sai hankali ya tashi, sai a ce sai an je asibiti. Duk ta yadda za a yi sai ya yi wannan fitsari, in ba haka ba ba zaman lafiya. Ko a ce mutum ya kasa bayan gida. To kaga wannan shi kansa ni'ima ne. Ka yi shi salin alin cikin lafiya, kaga dai da ta ka fitar, tunda ka ce alhamdulillah, ka ce gufranaka lokacin da zaka fito, kuma lokacin da zaka shiga ka ce Allahumma inni a'udhu min al-khubuthi wal khaba'ith. Ai wajen datti ne, aljanu da shaidanu duk suna ciki, sun kauce. In kai addu'a ka fitar da datti wanda ya zamto mara kyau daga cikinka, to wannan ni'ima ce. Sai ka rasa wannan za ka gane cewa ka rasa babban ni'ima. Dukkanin malamai yawanci suna ganin cewa, musamman a jumhurin malamai, Abu Hanifa da Imam Malik da Shafi'i, suna ganin cewa wanda ya kashe kansa za a iya yi masa sallah, domin bai fita daga cikin musulunci ba dalilin kashe kansa. Saboda hadisi da suka kafa hujja da shi, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sallu ala man qala la ilaha illallah, ku yi sallah ga duk wanda ya ce la ilaha illallah, in dai musulmi ne ya mutu to a yi masa sallah. Duba da wannan hadisin, Imam Malik da Shafi'i, Imam Shafi'i da Abu Hanifa suka ce ya halatta wanda ya kashe kansa a yi masa sallah, sannan a binne shi a makabartan musulmai, domin bai fita daga cikin musulunci ba, ya yi dai babban saƙo. A yi masa wanka, a yi masa sallah, duk wannan ya halatta. Wasu daga cikin malamai ɗaya ɓangaren su ne kamar Ibn Umar, a wannan ka Umar bin Abdulaziz da Auza'i, su kuma suna ganin ba za a yi masa sallah ba, suna ganin ba za a yi masa sallah ba, sannan kuma ba za a gabatar masa da wannan sallah ba, su a ra'ayinsu kenan. To amma jumhurin malamai sun halatta cewa za a iya masa tunda musulmi ne amma mai sabo, domin Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kawo kanku domin Allah ya zamto mai rahama ne, mai tausayi ne a gare ku. Wannan kashe kan naka ba shi zai sa ka fita daga cikin yanayin da kake ciki ba. Idan ka roki Allah, Allah zai yaye ma duk halin da kake ciki. Hadisi ya tabbata, wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa a lokacin da aka yi yaƙi an samu wani mutum wanda ya yi yaƙi, yaƙi mai tsanani, ya kashe mutane da yawa, sannan an masa raunuka a jikinsa. Sai manzo Allah ya ce wannan mutumin da kuke gani, kun ga yayi ƙoƙari wajen yaƙi ko? To dan wuta ne. To a lokacin sahabbai sai suka so, ma'ana suka dan samu kokonto, ta yaya za a ce kuma ya zama dan wuta, mutumin da ya je ya ƙoƙari ya ba da ransa ya kashe kafirai da yawa. To ba a daɗe ba, lokacin da dare ya zo, sai wannan mutum ya kasa haƙuri akan raunin da aka yi masa na jikinsa, sai ya je ya kashe kansa. To sai manzo Allah maganarsa ta zamto gaskiya kenan, abin da ya gaya musu cewa dan wuta ne, ga abin da zai aikata. Shine an kashe shi, yayi kisa, yayi yaƙi, yayi ƙoƙari wajen kashe abokan gaba, amma ya kasa haƙuri akan raunukan da aka yi masa. Dare na yi sai ya je ya kashe kansa. Manzo Allah sai ya ce wannan dan wuta ne. Daga nan sai sahabbai suka gane magana da manzo Allah ya gaya musu a farko, da ba su fahimta ba, suna dan kokonto ya za a yi zamto dan wuta baya da ƙoƙarin da yi. An gane ko? Wannan shine al-intihar a musulunci, kashe kai haramun ne. A matsayinka na musulmi mai imani, kai imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, duk halin da kake ciki Allah yana tare da kai, yana sane da kai. Ka roƙe shi zai amsa ma. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an. Idan ma'ana ka tambaye ka, bayina suka tambaye ka game da ni, inji Allah, ka ce ma'ana ka ce ina kusa, ina amsa kiran mai kira idan ya roƙi ni, idan ya buƙaci in amsa masa. Wal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka yana da kyau mutum ya kiyaye wajen yunƙurin kashe kansa saboda wata damuwa ko wani baƙin ciki ko wani in duniya ta masa zafi ya ce ai bari ya kashe kansa ya huta. To baka huta, ka zauna ka yi biyayya Allah, ka ci jarabawar da Allah ya ɗora maka mai kyau ko mara kyau. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, ma'ana fitna, kamar yadda Allah ya faɗa, Za mu jarabce su da alkhairi da kuma abin da yake bala'i na fitina kenan. Jarabawa kashi biyu ce, ko dai zai zamto ta alkhairi, shine Allah ya baka dukiya, dukiya fitina ce, jarabawa ce, za a jaraba ka a ga me za ka yi da ita, ko za ta halakar da kai ka rasa duniya da lahira dalilin wannan dukiya, ko kuma a'a za ka yi amfani da ita wajen gina lahira ka da taimakon bayan Allah, kaga ta zamto alkhairi a gare ka kenan, ka ci jarabawa. ‘Ya'ya fitina ne, su ma jarabawa ne, a baka a ga me za ka aikata game da wannan yaran naka. Sannan mata da sauransu da duk wani abu abin da Allah zai baka, duk wannan fitina ne. Sannan akwai fitina wacce take mara kyau, ɗaya ɓangaren kenan, shine a ɗora maka rashin lafiya ko rashin haihuwa ko rashin dukiya, a gwada ka a ga za ka iya haƙuri akan wannan, ka ci jarabawa da Allah ya maka, ko kuma ba za ka iya ba. To wannan shine al'intihar, bai halatta ba. Kamar yadda muka ji a cikin hadisi, duk wanda ya kashe kansa da irin nau'in abin da ya kashe kansa, za a azabtar da shi a ranar alkiyama. Ko dai ƙarfe ne, ko wata guba ya sha, ko wani abu ya hau ya gangaro, ma'ana dutse ya hau ya faɗo, to dalilin wannan zai zamto an azabtar da shi da wannan ɗin. Sannan mun ji cewa duk wanda ya shaƙe kansa har ya mutu, to a ranar kiyama za a zo da shi ya shaƙe kansa a cikin wuta. Haka zai ta yi wa kansa azaba, da wanda ya soka kansa wani abu, shi ma haka zai ta yi a ranar kiyama har zuwa lokacin da Allah zai yanka masa shekarun da zai yi a cikin wannan wuta. Domin wanda yake ya kashe kansa ba zai dawwama a cikin wuta ba idan ya shiga, dai musulmi ne, sai dai kafiri ne, wannan zai dawwama a cikin wannan wuta. Wannan shine abu na 14. Sai abu na 15, az-zulmu wal i'tida'u, zalunci da ƙetare iyaka a musulunci. Minan nasi man tusawwilu lahu nafsuhu wa tad'uhu quwwatuhu wa makanatuhu ila zulmi al-akharin wa akhdhi huquqihim wa qad amina min al-uqubati fi dunya. Saboda haka malam yake cewa daga cikin mutane akwai wanda ransa yake sawwala masa, ma'ana ransa yake riya masa. Saboda me? Kuma ransa yana riya masa, yana kiransa, yana ingiza shi, saboda jin ƙarfi da yake da shi, yana jin ƙarfi, matashi ne mai ƙarfi, sannan da matsayin da yake da shi a duniya, zuciyarsa tana riya masa ya je ya zalunci wasu bayan Allah masu rauni wanda ba su kai shi ƙarfi ba, ko wanda ba su da matsayi kamar nasa. Sannan kuma da ƙwace masa haƙoƙinsu, zai iya aminta da uquba a duniya. Shine wa qad amina min al-uquba fi dunya. A duniya ba za a iya masa komai ba, saboda shine gwamna ko shugaban ƙasa ko waye, yana da ƙarfin mulki ko ƙarfin jiki, ba wanda ya isa da shi. Faja al-qur'anu li yuhazzira haula'i aqibata amrihim. Saboda haka sai Qur'ani ya zo domin ya gargaɗi akan ƙarshen al'amarin waɗannan bayan Allah masu zalunci. Wal bayyana annahum laysu kharijas saytara wal iqaf. Sannan kuma Qur'ani ya bayyana musu cewa su fa ba za su iya fita daga cikin abin da yake a ƙarfin su ba, ba za su iya fita daga uquba Allah ban Allah ya so ya musu uquba. Allah ne ya musu talala. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhazahu lam yuflituhu. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa, Allah yana talala ga azzalimi har zuwa lokacin da me zai kama shi ba zai iya kubuce masa ba. Shine aka karanta a wannan aya ta suratu Hud, wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Kamar haka Allah kamun Allah yake ga wata alƙarya, wasu mutane na wata ƙasa da suke zalunci, Allah zai iya kama su lokacin da aka yi nufin kama su, domin kamunsa ya zamto mai tsanani ne. Duk wani azzalimi mai zalunci, saboda ƙarfi da yake ji a jikinsa, ko wani matsayi da yake da shi, ko kuma a faɗa a ji da yake da ita, ko wani a mulki da yake da shi, yake zaluntar masu rauni.
To Allah yana fushi da wannan. Hadisi kudusi ya ce Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce ni Allah a karan kaina na haramta a kaina zalunci, na sanya shi a tsakaninku abin da aka haramta, ka ku yi zalunci. Idan Allah ya haramta a kansa zalunci, kaga min babu aula halittun Allah da bayan Allah bai halatta su yi zalunci. Idan kai Allah ba zai baka ba. Malamai suka ce laifuka guda biyu ne tun a duniya ake girbar sakamakon su kafin ma a je lahira, shine zalunci da sabawa iyaye. Zalunci da sabawa iyaye tun a duniya mai yin su zai fara girbar abin da ya sannan a lahira kuma ya je ya ga cikakken mai sakamakon abin da ya aikata. Saboda haka sai mala ya kawo Allah yake cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhdi'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Allah ya ce kada ku yi tsammanin cewa Allah yana rafkana akan abin da azzalimai suke aikatawa, ko ku yi tsammanin Allah baya sane ko Allah ya gafala. Aka ce ana jinkirta musu ne zuwa wata rana, wani yini, a ranar da me idanuwa za su zamto sun karkata, idanuwa za su raina fata, suna karkatar da kawunansu, shine muhdi'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum, ba sa iya dawo da ganinsu a wannan rana. Wa af'idatuhum hawa, zukatansu ma'ana empty suke, ba komai, ba wani tunani, ba wani abu da za su iya tunani a wannan rana in ba bala'i ba. To shine kada ku yi tsammanin Allah fa ya rabkana baya sanar da wanda suke zalunci. Yana jinkirta musu ne zuwa wata rana da za a zo, ranar da me kowa zai girba abin da ya aikata. Wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Wata aya, tunda ana magana akan az-zulm wal i'tida ko wal i'tida, aya farko ta zalunci shine wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalim, zalunci ke. To sai ƙetare iyaka, mala ya baka ayoyi guda biyu. Wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka, inna Allah la yuhibbul mu'tadin, domin hakika Allah baya son masu ƙetare iyaka. Hadisi ya tabbata, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqu zulma fa inna zulma zulmatun yawmal qiyamah. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku ji tsoron zalunci, domin shi hakika zalunci duhu ne a ranar alkiyama ga ma'abocinsa. To menene zalunci? Wani zai iya tambaya ce me ake nufi da zalunci ko? Zalunci a harshen larabci ana nufin shine wada ushai fi gairi mawdi'ihi, sanya abu ba a mahallinsa ba, sanya abu ba a bugiransa ba, sanya abu ba inda ya dace ba. Wannan shine zalunci. A shari'a abin da ake nufi da zalunci shine ƙetare iyaka akan wani haƙƙi ko abin da yake na gaskiya zuwa abin da yake ba na gaskiya ba. Da yin zalunci da sarrafa wani abin da ya cancanta a ba wani ga waninsa, da kuma ƙetare iyaka ta addini. Wanda shine zalunci. Kamar misali wani abu ne mutum ya cancanci a bashi, to amma sai a tsallake wannan a ba waninsa wanda bai cancanta ba. Wannan shine zalunci. Menene misalin zalunci? Babban zalunci shirka. Domin Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Hakika shirka zalunci ne mai girma. Me yasa aka kirawo shirka da zalunci? Saboda me? Ka ɗauki ibada ka kai ta ga wani Allah, ka yi zalunci. Allah ya cancanci a bauta masa shi kaɗai. To zaluncin da kai sai ka ɗauki bautar da ake wa Allah ka kai wa gunki ko wani Allah ko mala'ika ko aljani.
Maimakon ka bauta Allah sai ka ɗauki wannan bautar ka kai ta zuwa ga wani Allah, shine ka yi zalunci wajen mai bauta. Wannan shine babban zalunci ke. Sannan a nau'in zalunci yana iya kasancewa ƙetare iyaka akan dukiyar wasu ko haƙoƙinsu ko mutuncinsu ta hanyar me? Kamar misali ɓangaren dukiya shine ta hanyar cin dukiyar wani ba tare da haƙƙi ba, wa akli amwalin nasi bi gai ma'ana bi gairi ɗibi nafs, da cin dukiyar mutane ba tare da daɗin rai ba, kamar yadda mai Akhdar ya faɗa, ta hanyar me? Yaudara ko damfara ko fin ƙarfi ko ƙwace, haka dai, ko sata. Duk wannan shine cin dukiyar mutane ta hanyar zalunci. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku waɗanda kuka imani, kada ku ci dukiyar da take tsakaninku ta hanyar da take ta ɓarna, ta hanyar ba daidai ba. To shine zalunci a ɓangaren dukiya. Sannan akwai zalunci ɓangaren haƙoƙi, domin an ce wa atu kullu zai haƙƙin haqqahu, ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Suratul Nisa gaba ɗayanta sura ce ta masu rauni, mata da ƙananan yara da ake tauye haƙƙinsu a lokacin kafin zuwan musulunci. To sai musulunci ya zo ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Da a kafin zuwan musulunci idan mutum ya mutu to kaninsa sai mamaye dukiyar gaba ɗaya, ko ɗansa sai ya cinye dukiyar, kowa ba zai ba, babban ɗansa kenan namiji, matan baban nasa ma sai a aure su ko ya maye gurbansa a cikin wannan. To shine musulunci sai ya zo ya ce yusikumullahu fi auladikum bi zakari misl hazil unsayayn. Can kuma aka ce wala hunna mislul lazi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da kwatankwacin abin da maza suke da shi na haƙƙi. To sai aka kwato wa mata haƙƙinsu a musulunci, tunda masu rauni ne da ƙananan yara wanda ba a ba su haƙƙi. A dama ana wa'adul banat ma, in aka haifi 'ya'ya mata sai a binne su da ransu, saboda ana ganin ƙasƙanci ne a haifan maka 'ya mace. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Haka suke idan aka yi wa ɗaya daga cikin su bishara, kamar yana wani waje sai matarsa ta haihu, aka je aka gaya masa, aka ce matarka ta haihu, ta haifi mace, sai fuskar ta yi baƙi kirin saboda baƙin ciki. Yana keɓewa cikin mutane ma ba iya shiga cikin mutane, yana ganin abun kunya ne ya je ya ba da labarin an haifar masa mace, saboda mummunan abin da aka yi masa bishara da shi. Ko shine min su imamu sharabi yana sai ya dinga shawara a yamsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab, ya je turmatsa ta a cikin ƙasa da ranta, ko kuma ya riƙe ta cikin wulakanci da kaskanci. Shawara biyu ce, ko dai a take nan da ranta a je a binne ta, a jefa ta a binne ta a ƙasa, ko kuma a'a a barta ta yi rayuwa amma duk wani aikin kaskanci da wulakanci da tozarci ita za ta dinga yi. To haka aka yi wa mata kafin zuwan musulunci. Da musulunci ya zo sai ya kwato musu ‘yancinsu, ya kwato musu mai haƙƙinsu. Eh, iyayen mata ko su ma suna ciki. Ai duk wace mace ba ta da kima a lokacin. Na. Inda hankali kenan ko? Eh, ba ai su sun samu sun aura ko? In ban da hauka irin na jahiliya, inda ba a haifi matan ba ko aure su, kamar da kake faɗa ko? To ya kamata a ce ka bar su. Ba ma mata a yanzu sai ake ruɗar su, ana ruɗar su da cewa freedom ko? Yanci, a yi da abin da namiji ya mace za ta iya yi ko sama da haka ma. Alhalin da sun karanta tarihin baya, ina ma ake zancen mace ma? Ai mace ba abin sauraro ba ce. Yahuda in tana haila ma ba a shiga ma ɗakin da take, abincin da ta dafa ba za a ci ba, ko hira ma ba za a yi da ita ba, tattauna ba za a yi da ita ba, kyamarta ake, sai dai a kai ta wani ɗaki wulakantacce ta zauna a ciki. Sai musulunci ya zo ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. In mata suna wannan jinin al'ada da komai za a yi da su, sai dai an nikah jama'a shi kaɗai ne aka haramta, amma komai za a iya yi da su, hira za a iya yi da su, su dafa abinci a ci, a tattauna da su, a yi waye duk.
Musulunci da ya kawo wannan. An gane ko? To shine sai ya dinga shawarar ya riƙe ta cikin ƙasƙanci ko kuma ya turmutsa ta a cikin ƙasa. Sai musulunci ya zo ya ce mata su ma fa suna da gado ba, kamar yadda namiji yake da gado. Shi yasa aka ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum har zuwa ƙarshe. Can kuma aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kada ku auri matan da iyayenku suka aura sai dai abin da ya wuce a jahiliya. Shine idan mutum ya auri mace yana da mata biyu ko uku ko huɗu, to idan ya mutu ɗansa sai ya aure wannan matan baban nasa, ko da ban da mahaifiyar, to mata iyayensa ne, ta matsayin iyaye suke a gare shi, tunda matan babansa ne, iyayensa ne, to sai ya aure su, babban yayan kenan, sai mamaye dukiya gaba ɗaya. An gane ko? Wannan shine zalunci, tauye haƙƙin bayan Allah da kuma mutuncin wasu. Shi ma yana iya shiga ka zalunci mutum ta hanyar taɓa mutuncinsa, ko ka soke shi da wani abin da bai cancance shi ba, ko ka kai masa ƙazafi da sauransu, da duk wannan zalunci ne. A shi kuma al'itida, tunda mun yi magana akan zalunci, menene al'itida? Ko al'itida, shi kuma al'itida yana kasancewa dalili ne. Kai, ina zaka ji ne? Kan wanda ya fita sai an gama ba, sai an gama karatu. Al'itida shine ƙetare iyaka. Duk wanda yake yin zalunci, kai ku dawo mana, sai an kira sallah. Eh, kowa ya dawo. Al'itida yana kasancewa duk wanda yake zalunci zai iya ƙetare iyaka ga waninsa dalilin zalunci, to shine al'itida. Kuma yakan iya kaiwa ga ya zalunci wani. To shi yasa a nan mala ya kawo waɗannan ayoyi, bayan ya kawo wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Sannan ya kawo aya ta biyu, wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Sannan ya kawo hadisi ittaqullaha, ma'ana ittaqu zulma fa inna zulma zulmatun yawmal qiyamah. Sai wani hadisi, wa qala sallallahu alaihi wasallam man zalama mu'ahadan aw intaqasahu aw kallafahu fawqa taqatihi aw akhadha minhu shay'an bighairi tibi nafsin fa ana hajijuhu yawmal qiyamah. Maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zalunci kafirin amana ko ya tauye masa wani haƙƙinsa ko kuma ya kallafa masa wani aiki ko wani abun da ya fi ƙarfin ikonsa, ko ya ɗauke masa wani abu ko ya karɓi wani abu nasa ba tare da daɗin ransa ba, to maza Allah ya ce ni zan yi jayayya da shi a ranar kiyama, shi wannan wanda ya wannan. Wannan fa ba musulmi ake magana ba, kafirin amana wanda aka yi alƙawari tsakanin wanda suke musulmi da kafirai za a zauna lafiya. To idan ka je ka ci amana a matsayinka na musulmi, kafirin amana, wata ruwaya sa aka yi man qatala mu'ahadan lam yurih ra'ihatal janna aw kama qala, wanda ya kashe kafirin amana ba zai ji kanshin aljanna ba, ba ma musulmi ba. To ana aka ce wanda ya zalunci kafirin da yake na amana ko ya tawaye masa wani haƙƙinsa ko ya kallafa masa ya ɗora masa wani abin da ba zai iya ba, ko kuma ya karɓi ya ɗauki wani abu nasa ba tare da daɗin ransa ba, mazala ce ana hajituhu yawmal qiyama, ni zan yi jayayya da shi a ranar kiyama, ni zan zo in bayani, ma'ana in tattauna tsakanin fito da abin da yake gaskiya, shine hajiduhu. Mazala zai zo ya ce wa ya ce kai wannan, alhalin manzo Allah ya hana ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi anillah, manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya rawaito shi daga Allah, hadisi kudusi kenan. Allah ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu.
Allah ya ce, ya ku bayina, hakika ni na haramta zalunci akan karan kaina, sannan na sanya shi a tsakaninku ya zamto abin haramci, kada ku yi zalunci. Kamar yadda muka karanta hadisin dazu, Allah a karan kansa ya ce ya haramta a kansa zalunci. To da haka sauran bayi da halittu haramun ne a gare su su yi zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zalunta bayinsa ba ne. Ya kawo wani hadisi ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawman li ashabihi. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa, atadruna manil muflis? Manzo Allah ya ce, shin ko kun san waye fallashashe? Ko kun san waye fallashashe? Wanda ya zamto, wanda ma'ana zai zamto talaka na ranar lahira kenan. To sai kalu suka ce al-muflis a fina man la dirhama lahu wala mata. Muflisi, talaka, mutsiyaci a cikinmu shi ne wanda ba shi da dirhami, ba shi da jin daɗin duniya, ba shi da komai na duniya. Kamar yanzu shi ne ka ce wanda ba shi da kuɗi, bai da komai a duniya, ko a tunaninku shi ne wannan mutsiyaci. Naka ce mutsiyaci talaka kenan. To sabai sun ɗauka suka ce mu a cikin muna tunanin ai talakan cikin mu shine wanda bai da komai, bai da kuɗi, bai da jin daɗin duniya. Kala sai ce innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakati. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zamto talaka a cikin al'ummata shine wanda zai zo a ranar alkiyama, zai zo da sallah da azumi da zakka, wa yati wa qad shatama haza, amma zai zo ya zagi wannan, wa qazafa haza, yayi wannan qazafi, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan, wa daraba haza, ya daki wannan, fa yuda haza min hasanatihi, sai a ɗauka a ba wannan daga cikin ayyukan kyawawansa, kyawawan ayyukansa, a biya shi abin da ya masa na dukan da ya masa, ko zaluntarsa dai, ko kazafin da ya masa, ko zagin da ya masa, ko dukiyar da ya zo masa ya ci masa. A ranar kiyama ai babu dukiya da za a ce ka ebo ka biya shi, lada ake iba a biya. To sai a ce sai a iba daga cikin ladansa a ba wannan abin da ya gwargwadon zaluncin da ya masa. Wa hadha min hasanati, wannan ma iba daga cikin ladansa. Fa in faniyat hasanatuhu, idan kyawawan ayyukansa suka ƙare, qabla an yaqdiya ma alaihi, kafin ya biya abin da yake kansa na zaluntar mutane da yi, ko kiza min khadayahu, sai a ebo daga cikin kurakuransu, fa hat alai, sai a ɗora masa, summa turiha fin nar, sannan sai a jefa shi cikin wuta dalilin wannan. To kaga azzalimi baya sha kenan a ranar kiyama. Wanda ya zamto yayi zalunci, idan bai nemi sulhu ba tun a duniya, wanda ya zalunta ya mayar masa da abin da ya zalunce shi, kamar yadda an faɗi shuruɗ tauba ɗin nan da ƙarshe bayan an ce guda uku nan, na huɗu shine kamaraddul mazalim ko ila man zalama ko man zulima, kamar da abin da ka zalunta ga wanda ka zalunce shi. In dukiya ce ka ci masa, mayan mai. In baka da kuɗi, je ka nemi sulhu ka ce ya yafi ma tun kan ka mutu. Idan ka mutu da haƙƙin wani, to baka ce baka sha ba. Allah baya yafe haƙƙin wani. Idan kai laifi tsakaninka da Ubangijinka zai iya yafi ma, amma ban da haƙƙin wani. In ka zo ranar alƙiyama dole za a yi kisasi, ladan gwargwadon abin da ka zalunce shi za a ci, za a yi musallaka ta kwana 30 mai kyau a ciki, za a biya shi zalunci sa da kai. Wani ma ya zo ce ai ya man zalunci kaza, shi ma sai a ebo azumin ka na kwana kaza ko na shekara kaza a biya shi. Wani sai ya zo ya ce ya yi min kaza, sai a ebo zakkarka a biya shi, har ya zamto ladanka ya ƙare gaba ɗaya, baka iya biyan cin zarafi ko kuma zaluntar bayi da kai ba. To sai a ce ai to tunda haka ne, sai a rago musu zunubinsu su wanda ka zalunta. Mutum yana da zunubi kaza, a ce bar a yebo guda 100 a ciki a ƙara ma, kaga an rage masa. To da ƙarshe idan laifin yayi yawa, ba lada sai zunubi, sai a ce to a jefa shi cikin wata jahannam dalilin zalunci. Wanda shine az-zulm. Fa hal yajra'u ahadun ala zalimi, ko kuma fa hal yajra'u ahadun ala zulmi ba'da zalik? Abinda malai ya tambaye ka kenan, Sai ka ba kanka amsa. Yace shin akwai bayan wannan hadisin da aka kawo, shin za a samu ɗaya daga cikin mutane wanda zai je afka yin zalunci? Akwai wanda zai yi zalunci bayan wannan hadisin da ya ce akwai shi? To kaga mai hankali ba zai haka ba. Amma mutane ado suke da zalunci yanzu. Ya zama ado, ya zama ruwan dare, ya zama abin da ake alfahari da shi. Muna da ƙarfi, muna da kaza, za mu yi abin da muka ga dama, bai kowa abin da muka ko inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Duk azzalimi Allah ya ce wa umli lahu inna kaidi matin. Allah ya ce yana musu talala, yana ɗaga musu kafa, amma kamuna ko kaidi na, ma'ana shiri na, inji Allah, mai ƙwari ne, mai ƙarfi ne idan Allah ya tashi kama ka. A zalunci kala uku ne, yana shiga ɓangarori guda uku. Na farko akwai zaluncin da bawa yake ya shafi Allah maɗaukin sarki. Ba wai ka zalunci Allah ba, ka zalunci kanka ne, shine shirka. Shirka zalunci ne, ka bauta wa wani Allah wanda bai cancanta ba, ka yi sallah ko ka yi azumi ko ka yi addu'a ko ka yi yanka ga wani Allah, ibada da ake wa Allah ka yi wa wani, ka yi zalunci. To shine ɓangaren zaluncin da ya shafi Allah ke. Ɓangaren zalunci na biyu shine shi wancan zalunci na biyu, ko kuma kafin mu zo na biyun, ya tabbata a cikin Alƙur'ani Luqman al-Hakim yana wa ɗansa wasiya, yake cewa wa laqad atina Luqman al-hikmata an yashkuru lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. To sai aka ce wa iz qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ka tuna lokacin da Luqman al-Hakim yake wa ɗansa wasiya, yake masa wa'azi, yana cewa ya kai ɗan ɗana, kada ka yi shirka da Allah, kada ka haɗa amana, ka haɗa Allah da wani abun bauta. Inna shirka la zulmun azim, domin shirka zalunci ne mai girma. Sannan hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi radiyallahu anhu yake cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ayu zambi a'azam, wanne zunubi ne ya fi girma inda Allah, a wajen Allah? Sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya wa Allah kishiya alhalin shi ya halice ka. Inna la ma'ana inna zalika la azimun, domin hakan yana da girma. Allah ya halicce ka kuma ka bauta wani Allah. To wannan shine zaluncin da yake na farko, nau'in zalunci na farko. A zalunci na biyu, a zulmu al'abdu li nafsihi, zaluncin da yake shafan bawa. Mun da yake ko? To zaluncin da bawa yake wa kan kansa ta yaya? Wannan yana iya shiga mutum ya aikata shirka ko ya yi saƙo daga cikin manyan-manyan zunubai da ƙananan zunubai da abin da yake na saɓa wa Allah maɗaukin sarki da zalunta wasu, haka dai. Wannan shine mutum ya zalunci kansa. Allah ya ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Idan Allah ya kama bayinsa ya azabtar da su, sai a ce ba su zalunce mu ba, ba mu zalunce mu, ma'ana ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Idan kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai biyayya Allah, kanka kaiwa, Allah ba zai ƙaru da komai ba. Idan ka ƙi yin sallah, ka ƙi yin musulunci, ka ƙi yin addini, to ba wanda ka zalunta sai kanka. To shine ta hanyar mutum ya zalunci kansa shine ya dinga aikata saƙo iri-iri wanda Allah ya haramta. To ka zalunci kanka. Sannan zalunci na uku shine zaluncin da zai zamto zai kai ga ka zalunci ‘yan uwanka wanda suke kuke rayuwa da su ta hanyar karɓar haƙoƙinsu ko cin haƙoƙinsu ko kuma taɓa mutuncinsu ko dukiyoyinsu ko jinanansu. Wannan duk yana ɗaukar zaluntar waninka. To wannan shine ɓangaren abin da ya shafi zalunci nau'i na uku kenan. To saboda haka wannan yake nuna maka a musulunci zalunci abu ne wanda yake an haramta shi.
Domin hadisi ya tabbata, maza Allah yake cewa kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkanin musulmi akan dan uwansa musulmi haramun ne ya taba masa jininsa, ya zubar da jininsa, ko ya taba dukiyarsa ko mutuncinsa, wannan haramun ne. Wani hadisi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, kaga wannan taba mutuncin mutum ne. Sannan fada da shi aiki ne irin na kafirai ko? Saboda haka wani hadisi ya ce wala tadribul muslim, kada ka daki musulmi ta hanyar zalunci. Sannan Alhaisami yake cewa daga cikin manya-manyan kaba'ir wanda suke sa mutum ya yi rauni ko kuma wanda mutum yake samun matsala da su, anna shaksan ita da ala akhar bil kalam, shine mutum yayi ta'addanci ga wani dan uwansa ta hanyar zance, abin da zai furta ko ya faɗi wata kalma wacce bata dace ba ga dan uwansa. To wannan shi ma yana daga cikin zalunci. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci, ku yi masa ta'addancin gwargwadon abin da yi. Shine wanda ya kisa a kashe shi, wanda ya sata a yanke hannunsa, wanda ya zina in yana da aure a yi masa rajau, a jefe shi har ya mutu, mace ko namiji. In bai da aure a tara al'umma, kowa ya taru mutanen gari, a yi masa bulala 100 shi da matar, sannan a tsare su a kurkuku shekara guda. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. In ana wannan za a daina zalunci. Wanda ya kashe wani dalilin kwacen waya, shi ma a samu a kashe shi dalilin wannan, kar a bar shi, wani ba zai ba gobe. Ko wanda ya kaza shi ma a zartan masa. To shine faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Duk wannan yana ɗaukar wannan abin da aka haramta na zalunci. Sannan wa man yazlim minkum nuzuquhu azaban kabira, kamar da Allah ya ce wanda ya zalunci a cikin ku za a ɗanɗana masa azaba mai girma a ranar kiyama. Wa zalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. A wata ayar, su azzalimai ba su da wani majibinci ko mataimaki a tare da su a ranar alkiyama wanda zai taimake su. Ala ayi hal, wannan da yake nuna maka a taƙaice zalunci ba abu ne mai kyau ba. Daga cikin nau'o'in zaluncin nan guda uku da muka faɗa, ko dai ɓangaren abin da ya shafi janibin Allah subhanahu wataala ta hanyar yin shirka, ka guji wannan ƙaramar shirka ko babbar shirka. Shirka shirkun akbar, shirkun asgar, da kuma shirkun fil irada wal itiqad, ya ma'ana itiqadat. Akwai babbar shirka wacce take fitowa daga musulunci, kamar bautar wani Allah ta hanyar kai sallah ga wani Allah, ko roƙon wani Allah, ko yanka ga wani Allah. Wannan Allah ake wa, duk babbar shirka ce. In kai wannan sai ka fita daga musulunci. Akwai ƙaramar shirka kamar meriya, tana cikin ƙaramar shirka, ko rantsuwa da wani Allah ƙaramar shirka ne, ko neman agajin wani Allah. In ka yi tuntuɓe, me ka ce subhanallah ko ka kira sunan Allah sai ka ce ya wani ya kaza, wannan ƙaramar shirka ce, ba ta fitowa daga musulunci, sai dai hanya ce da za ta kai ka zuwa ga aikata babbar. An gane ko? Ko rantsuwa ka ce na rantse da wani. Man kana halifan falyahlif billahi aw yasmut, man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Wanda ya rantsuwa da wani Allah ya shirka. Ko ka rantse da sama ko ƙasa ko Ka'aba ko annabi, ba a rantsuwa da annabi, sai dai ka ce na rantse da Allah ko ubangijin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ka rantse da sama ko da ƙasa. To rantsuwa da wani Allah ko waye, wannan shirka ne, karamar shirka ce. Ba za ka ce ka kafirta ka fita daga cikin musulunci ba, har yanzu musulmi ne kai, amma ka yi karamar shirka, za ta kai ka zuwa ga aikata babbar in baka daina ba. Sannan akwai shirka fil iradat wan niyyat, shirkar da ake a cikin nufi da niyya, shine ka yi wani aikin da ake neman kusancin Allah da shi, ka yi shi dan bayi su gani, dan ka burge mutane, dan ka mutane su ma'ana su ji daɗi su yabe ka. To ka yi shirka a cikin niyyarka, ka yi bauta dan wani Allah. To wannan za a ce izhabu ila allazina kuntum tura'una fihi fid dunya hal tajiduna indahum jaza. A ranar kiyama mutum zai zo Masu riya sai su ai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Sai Allah ya ce ku tafi wajen wanda kuke riya a duniya dan su, ku je za ku samu sakamako a wajen su. Ai dan su kuka, ku je su ba ku, ma'ana su ba ku ladan. Ba wani ladan ku a wajen Allah subhanahu, kun zobe, kun rushe wannan ladan naku, ba ka da komai a ba amma sura a duniya ka rushe ladan ka saboda ba dan Allah kake abubuwa ba. To ya zamto duk abin da zaka yi shi, ka yi shi saboda Allah, musamman abin da ya shafi addini. Sallah ce, azumi ne, karatun Qur'ani ne, neman ilimin addini ne, ka yi saboda Allah dan ka bautawa Allah, ka kare kanka daga jahilci da kuma sabon Allah, ka cika lafiya. Idan ka sa wata niyya bayan wannan ka rusa, zai zamto baka da komai a wajen. An dai dan me ka samu ɗaukaka ko ka samu mutane su yabe ka, su ce maka kaza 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 kake wannan, to ka ɓata niyyarka. Shirka a wajen niyya kenan ko wal iradat. Sannan akwai shirka cikin biyayya. Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Bangaren soyayya kenan. Shirka wajen soyayya, ka dinga son wani Allah kamar yadda kake son Allah, ko sama da yadda kake son Allah ma. Ko kuma shirka a wajen biyayya, wani wanda yadda kake masa biyayya mutum ne irin ka, ko wani shaidani ko aljani zai ringa baka umarni wanda ya saba wa Allah mahaliccinka kuma ka bi shi, ko Allah yana son abun ko baya son abun, ko ya dace da abin da yake addini ko bai dace ba, amma kana masa wannan biyayya din, to ka yi shirka cikin biyayya kenan, makauniyar biyayya kenan. Ba a wani ma'ana mahaluki a duniya, wani halitta kai masa biyayya a duk ne ya baka umarni. Adi bin Hatim ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa ai wanda suke allolin naku kuna bauta musu, kuna musu biyayya. Sai ya ce lasna na abudukum. Ya ce ai ba bauta musu muke ba ya ma'aikin Allah. Sai ya ce shin ba sa ba ku umarni ku bi, su hana ku abu ku hannu, su halatta muku ku halatta abun, su haramta muku ku haramta? Sai ya ce tilka ibadatu, ai wannan ita ce bautar tasu. Duk wanda zai baka umarni ya ce ka yi kaza ko ka bar kaza ba tare da Alkur'ani ya ce kai ba, ko hadisi ya ce kai, ko ya ce ka bari, kuma kai masa biyayya akan wannan, to kai masa shirka ta biyayya, ka bauta masa. Ya kamata a gane wannan shirka ta biyayya kenan. Duk wanda zai baka umarni ko ya hana ka wani abu, ko ya halatta ma wani abu, ko ya haramta wani abu, ya haramta ma wani abu, kuma kai masa biyayya wanda ya saba musulunci, to ka yi shirka ta biyayya ga wannan bawa. Kuma shirka an ce inda shirka me la zulmun azim. Wannan yana daga cikin nau'o'in shirkar da ya kamata a gane. To shine az-zulmu wal i'tida, zalunci da ƙetare iyaka, shine abu na 15 kamar yadda malam ya kawo, kuma shine abu na ƙarshe a cikin abubuwa da ya kawo guda 15 na wannan ɓangarori, wanda mun ji su tun daga na ɗaya har zuwa na wannan 15 ɗin. Insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga al-ismur rabi, shine ɓangaren Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilaji mishkilatil irhab, ilaji mishkilatil anaf wal anaf al asri, sannan ilaji mishkilatil al farag, faragur ruhi, sannan ilaji mishkilatil qalaq wal itik amana ikti amana al farag wa al qalaq waqtita ma'ana iktiab. Sannan akwai ilaji mishkilatil inhirafatil jinsiyya, ilaji mishkilatil khamr wal mukhaddirat, ilaji mishkilatil sihir wal kahana wa shu'uza. Sannan mu zo ilaji mishkilatil faqri, ilaji mishkilatil iklalil ma'ana al iklal bil bi'a. To wannan su ne abubuwan da za mu tattauna akan su guda tara su ma, ma'ana maganin matsalar kashe-kashe da maganin matsalar tsanani da ake ciki, da kuma maganin a ɓangaren abin da ya shafi baƙin ciki da damuwa, da kuma maganin abin da yake inhirafatin jinsiya, shine kaucewa daga hanya wacce take ta daidai, da kuma maganin shaye-shaye shine alhamu giya da muhaddirat, su ne kayan maye. Za a zo a yi magana akan wannan maganin su, menene maganin su insha Allah. Sannan za mu zo magana akan mishkilatus sihir Ɓangaren maganin sihiri, menene maganin wannan ilaji kenan, rigakafi da magani da za a baka na ɓangaren sihiri da bokanci da sauransu. Za a zo a magana kan ɓangaren abin da ya shafi mishkila ta talauci, shi ma zai zo ya ba da ilaji ɗinsa, magani. Sannan za mu zo magana akan ilaji mishkilatil iklalil bi'a, iklal bil bi'a, insha Allah. Insha Allah gobe za mu ɗora karatu kamar yadda aka saba, na wanda muka saba na tafsiri kenan. Na Tasu'a da Ashura ko mun tunatar, za mu sake tunatarwa. Akwai azumi gobe in Allah ya kai mu, kuma zai hana a yi karatu ba. Za mu yi karatu ko insha Allah, duk da za a yi azumi gobe, za a yi azumin Tasu'a da Ashura. Kamar yadda sanarwa ta gabata, hadisin Abi Qatada wanda Muslim da Abu Dawud da sauran malamai sun rawaito hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, siyamu yawmi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanatal madiya. Azumin Ashura ina fata ga Allah, inji manzo Allah, ya kankare zunubin shekarar da ta wuce. To insha Allah ana so ka hada 9 da 10 ka azumta. Lokaci ya riga ya kure, duk da na yi bayani akan dalilin da yasa ake yi ko da lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsiratar da Bani Isra'ila daga sharrin Fir'auna da mutanensa. To sai suke yin wannan azumin 10. Da manzo Allah ya zo sai ya ce mu muka fi cancanta da Annabi Musa, bari mu azumci azumin 10 mu haɗa da 9. To kafin shekara sai Allah ya karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai azumci wannan ranakun ba, bai azumci ita taran ba, yayi 10 amma aikace. Yana da kyau ka haɗa 9 da 10, gobe da jibi, gobe Juma'a da kuma jibi Asabar. Insha Allah sai a daure a yi, za a kankare zunubin shekara guda wacce ta gabata, tunda mun shiga sabo shekara kenan. To shekarar da ta wuce duk zunubin da kai insha Allah za a kankare masu cikin rahama Allah da ikonsa. Allah ka ba mu iko. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba ni lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu. Sannan mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan hali na kuncin rayuwa da tsanani da rashin tsaro da talauci, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.